Hutu a kabari, kamar yanda Ka'ab ya faɗa. Ce wannan ɗabi'a takan hana mutum ya huta ma a kabarinsa, takan jawa mutum azaban kabari. To kaga duk wanda ya shiga kabari ya tarar da azaba yayi kasara. Duniya ɗan ƙanƙanuwar rayuwa ce, ɗan wani guri ne wanda ba komai ba. Yanzu kana ciki, an jima baka. Yanzu ana yi da kai, an jima ba da kai ba. Yanzu kana raye, an jima Allah ya karɓe rayuwarka, don shi ya baka. Duk kuma daɗin da ka ji a nan gidan duniya, idan a kan iska kake tafiya, ni'ima ta ko'ina, kana walawa, kana watayawa, kana morewa, kana harka, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ka je lahira baka yi sa'a ba, wallahi kai asara. Don wannan rayuwa ce ƙararriya, jin daɗi ne ƙararre, wancan kuma jin daɗi ne tabbatacce, dawwamamme, baya ƙarewa, baya gushewa. Da wannan ɗabi'ar ce. In ka ga masallaci ne ba a zauna lafiya ba, to wannan ɗabi'ar ce. In ka ga wata ma'aikata ce ba a zauna lafiya ba, to wannan ɗabi'ar ce. In ka ga wato tarayya, zamantakewa na mutane ana samun wannan matsala, wato ana samun matsala, to wannan ɗabi'ar ce. Idan ka je wata masana'anta ka samu ana samun matsala, to wannan ɗabi'ar ce. Shi yasa na ce muku ɗabi'ar ta zama ruwan dare gama duniya, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya masa rahama. Allah ka sa muna cikin su. Wannan ɗabi'a ita ce annamimanci. Wannan ɗabi'a ita ce annamimanci. Menene annamimanci? Annamimanci shine ɗauko magana daga wane a kai gurin wane da manufar ɓata tsakaninsu. Annamimanci shine mai ɗauko magana daga guri kaza zuwa guri kaza da manufar ɓata tsakani, da haddasa fitina, da haddasa gaba, da haddasa faɗa, da haddasa ƙiyayya, da kuma baƙin cikin kar mutane su zauna lafiya, da baƙin cikin kar mutane su zauna lafiya. To duk mai wannan ɗabi'ar ya shiga uku da nassin Alƙur'ani. Duk mai wannan ɗabi'a ya shiga uku da nassin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kana ɗaukan ɗabi'ar ƙarama ce, to wallahi babba ce. Don mu mutane daga cikin ɗabi'ar muna rena laifi. Shi ne ɗan wannan ƙaramin laifi da nake, ai annamimanci ba wani abu ba ne. Kai, in ma ka dubi annamimanci, ai ya wuce ma ka ce ƙaramin abu. Abin zai iya haddasa yaƙi, abin zai iya haddasa rabuwan aure, abin zai iya haddasa miyagun ababai su faru. Annamimi ya fi shaiɗan. Annamimi ya fi shaiɗan, in ji wasu malamai. Saboda ai shi shaiɗan yana ɓatarwa ne ta hanyar dabara. Yanzu kana ganin shaiɗan da idonka ne? Sai dai ya shiga zuciyarka a fakaice, ya cusa ma wasu abubuwa kai. Amma annamimi kuma gaba da gaba ne, kana ganinsa yana ganinka, zai maka bayani wanda bayanin manufarsa shine ɓata tsakaninka da ɗan uwanka, ko tsakaninka da abokinka, ko tsakaninka da mahaifinka, ko tsakaninka da mahaifiyarka, ko tsakaninka da abokinka, ko tsakaninka da makwabcinka, ko tsakaninka da abokin karantarwanka. Annamimi ya fi boka ma.
Ɓarnan da annamimi yake a tsakanin al'umma ya fi ɓarnan da boka masihirci yake tsakanin al'umma. In ji Yahya bin Aktham yake cewa annamimi yana iya aikata aiki a saƙon guda ɗaya wanda mai sihiri ba zai iya aikata shi ba a cikin wata guda. Saboda ya ɗauko kalamin wannan zuwa gurin wannan, ai wani ya ce kaza kaza kaza, ai wani ya ce kaza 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 a kanka, wani ya ce kai mutumin banza ne, wani ya ce ai kai baka da mutunci, wani ya ce ai kai kaza. Shikenan, daga nan kuma sai ya ɗauki maganan wani shi ma ya gaba da shi. Mutane ba ma ganewa, don mutumin da ya ɗauko gulman wani ya kawo maka, to kai ma zai ɗauki naka ya kai wani. Haka Hassan al-Basri ya faɗa. Amma da yawan mu muna son annamimanci ɗin, da yawan mu muna son gulman, da yawan mu muna son kinibibi, da yawan mu muna son a kawo mana labari mummuna. Annamimanci haramun. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yana tsoratar da mu game da annamimi, mu kiyaye shi. Allah ce wala tuti kullu hallafin mahin. Allah ya ce kar ka bi dukkan wani mai yawan rantsuwa walakantacce. Duk wani mai yawan rantsuwa, dan in ka samu mutum na yawan rantsuwa, zaka samu mutumin banza ne. Mutumin kirki bai cika yawan rantsuwa ba, mai gaskiya bai cika yawan rantsuwa ba. In ka ga mutum komai wallahi tallahi billahi allazi, Allah na rantse ma, to da ba mutumin arziki ba ne. Saboda da wannan rantsuwan yake amfani ya cuci wanda yake son ya cuta, da wannan rantsuwan yake amfani ya yaudari wanda yake son yaudara, da wannan rantsuwan yake amfani ya cimma abin da yake son ya cimma. Amma mutumin kirki ba za ka yawaita jin yana rantsuwa ba. In ka ga ya rantse, to sai in an nemi ya rantse. Saboda so da yawa wanda bai yadda da kanshi ba ne yake yawan rantsuwa. Kuma da ma kafin ka yi rantsuwa, ai sai in akwai shakku kafin ka yi rantsuwa. Ko na faɗa maka abu, baka ce baka yarda ba, mai rantsuwa? Ko kuma ka san in na faɗa maka abu za ka yarda, to me bukatan sai ka rantsi? Shi yasa ni na sha faɗa, duk mutumin da ya fara min magana da rantsuwa, daga nan bana yarda da shi. A'a, ka mun rantsuwa, tambaye ka, na ce ka rantse min ne? Na ce ban yarda da abin da ka faɗa ba? Inda na ce ban yarda da abin da ka faɗa ba, sai ka rantse min. Amma faɗa min a karon fari, idan na ce ban yarda ba, sai ka rantse min. A wane, gaskiya abin ne ina shakka, to sai ka ce min wallahi kaza ne. Kaga alamin ne muka rantse. Amma ga inda ka fara magana, ka fara mun rantsuwa, kana ta maimaitawa, alama na gwada baka da gaskiya. Gaskiya kana son ne ka yaudare ni, kana son ne ka cuce ni, kana son ne ka daffare ni, ko kuma kana son ka sani a cikin wani hali mara kyau. Allah ce kar ka bi dukkan wani mai yawan rantsuwa wanda ke walakantacce. Ai mai yawan rantsuwa dama walakantacce ne, tunda da yawa mai yawan rantsuwa ƙarya yake yi, kuma za ka samu ba akan gaskiya ba ne. Kaga duk mai wannan ai walakantacce ne a gurin Allah. Sannan Allah ya ce wanda yake mai raɗa, mai gulma, mai zunɗe, mai maganan mutane ba sa nan, mai yawo da annamimanci, shi sana'arsa kenan, mai kafan gulma. Shi in ba ya je ya yi gulma ba, ba zai ji daɗi a rayuwarsa ba. Shi in ba ya je ya yi annamimanci ba, ba zai ji daɗi a rayuwarsa ba. Shi in ba ya kai sukan wani a ma'aikatansa an kore shi ba, ba zai ji daɗi ba. Shi in ba ya kai sukan wani a masallacinsa an kore shi ba, ba zai ji daɗi ba. Shi in ba ya kai sukan mata a gurin mijinta ya sallame ta ba, ba zai ji daɗi ba. Shi in ba ya kai sukan wato miji gurin mata, mata ta masa bore ba, ba zai ji daɗi ba. Shi idan dai za a zauna lafiya da ke matsiyaci ne, shi baya so. Kullum abin da yake so shine a samu matsala. Allah da yake son jama'ar musulmi su haɗa kansu, su dunƙule, Su zama abu ɗaya, su zama ɗan uwan juna. Kai kuma a wannan lokacin kake so ka raba musulmi, ka farraƙa kansu, ka haɗa faɗa tsakaninsu, ka haɗa gaba a tsakaninsu. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, iyaka kawai mu'mini ɗan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara tsakanin, wato ku sulhunta tsakanin ɗan uwanku guda biyu in suka samu matsala, aka sami misunderstanding tsakanin ɗan uwanka da ɗan uwanka, sulhuntawa ya kamata ka yi ba ɓatawa ba. Amma yau shin sulhuntawa ne yafi yawa ko ɓatawa ne yafi yawa? Shirya mutane yafi yawa ko kuma haɗa mutane yafi yawa? Yin hanyar alheri wa mutane yafi yawa ko kuma yin hanyar sharri wa mutane? Wallahi shi yafi yawa, yin sharri wa mutane. Mutum yakan iya biyan kuɗin mota kacokan daga nan ya tafi annamimanci wani gari, ya kashe dukiyarsa, ya ɓata lokacinsa, ya wahalar da gangan jikinsa, ya tafi har wani guri don me? Kawai don annamimanci, ya je ya isar da wani kalami mummuna. Kai za ka samu ma kalaman aksarinsu ma ƙazafi ne, ƙirƙira ne, ƙage ne. To ka ji tsoratar wanda Allah ya mana daga annamimi. Allah ya sake cewa wailul likulli humazatin lumaza. Alhumaza ɗin nan wasu malamai suka ce almurad bil humaza annamam. Akwai malaman da suka fasara shaka cewa kalmar azaba ta tabbata ga dukkan wani annamimi. Saboda akwai malaman da suka fasara alhumaza ɗin da annamam. Kalmar azaba ta tabbata akan annamimi, mai ɗaukan kalami daga nan da manufar ɓarna ya kai wa can, mai ɗauka daga can da manufar ɓarna ya kai wa can, mai yaɗa sharri a tsakanin al'umma. Kalmar azaba ta tabbata gare shi. Sa'annan Allah da ya tashi magana akan matan Abu Lahab, Allah ce tabbati yada Abi Lahab, hannaye biyu na Abu Lahab sun halaka, wa tab, kuma shi ma ya halaka. Har can dai ƙarshe, kar in ja da yawa, har can ƙarshe Allah ce wamra'atuhu hammalatal hatabi, da kuma matansa mai ɗaukan itacen wuta. Hammalatal hatab, almurad bi hammalatal hatab ana nufin annamama. Wamra'atuhu hammalatal hatabi ay wamra'atuhu annamama, da matansa annamimiya. An ce mata hammalatal hatab, mai ɗaukar itacen wuta, saboda ai shi annamimi an kamanta shi da mai kunna wuta. Kaga in ya ɗauko wancan kalamin na wancan ya kawo wannan, ai kamar ya kunna wuta ne a tsakaninsu. To shi yasa ake ce mata hammalatal hatabi, mai ɗaukan itacen wuta. Daga za su shiga wuta, in ji Allah. Ya tabbata a hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya wuce wasu kaburbura guda biyu. Hadisin yana Bukhari, yana Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marra bi qabrayn kuma yu'azzaban wa ma yu'azzaban fi kabirin, bala innahu kabirun, amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi. Annabi ya wuce wasu kaburbura guda biyu, sai ya ji ana yin azaba wa makwanta wa'annan kaburbura guda biyu ɗin. Sai Annabi ya ciro da tankan dabino guda, sai ya tsaga, sai ya kafa ɗaya a ɗayan kabarin, ya kafa ɗaya a ɗayan kabarin. Sai Annabi ya ce watakila za a sauƙaƙa musu kafin wa'annan tsago biyu na tankan dabinon su bushe. Annabi ya zo na ba da labari menene ya jawo ne kan har ake musu azaba, har azabar ta kai ga Annabi ma an je da shi Azabar da ake musu. Kaga a ko buƙata a ji labarin ko kuma a ji bayanin me suka yi. Sai Annabi ya fara bada bayani saboda a kiyaye. Kuma ɗan uwa, ku kiyaye, a bani aron kunnuwa da aron zukata. Annabi sai ya fara bada bayani, ce ya ce wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba wai ana musu azaba ne akan abin da kuka ɗauke shi babba ba, shine ma'ana. Ai wa ma yu'azzabani fi kabirin indakum, ba ana masa azaba ne akan abin da ko kuka ɗauke shi babba ba, ko kuma su ɗin biyu ɗin ba ana musu azaba ne akan wani laifin da suka ɗauke shi da babba bane, a'a, sun ɗauke shi ƙarami ne. Sai Annabi ce bala innahu kabir. Annabi ya ce ai, Annabi ya ce ai babba ne. Su suke ɗaukan sa ƙarami, amma a gurin Allah me babba ne. Sai Annabi ya fara faɗan abin da yasa ake wa ɗaya daga cikin su azaba. Sai Annabi ma ya fara ambaton shi, za a gwada ma illansa ya fi ma na gaban. Sai Annabi ya ce amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin su dalilin da yasa ake masa azaba, fa innahu kana yamshi bin namima. Amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima, ɗayansu ya kasance na yawo da annamimanci ne a tsakanin mutane, daga nan ya wuce can, daga can ya wuce can, daga can ya tsallaka can, daga can ya zaga can, shi ba ba dama ya ga mutane su zauna lafiya, sai ya san wani kalamin da zai ɗauko daga can ya kai can, sai ya haddasa fitina. To sakamakon haka shi yasa yake ɗanɗanan wannan azabar a kabarinsa. Shi yasa Ka'ab yake cewa annamimi baya samun hutu a kabarinsa. Annamimi baya samun hutu a kabarinsa. Ga hadisi na gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi da Imam Bukhari ya ruwaito da Imam Muslim daga Hudhaifatu bin al-Yaman, abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la yadkhulul jannata namamun, annabi ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata namamun, annamimi ba zai shiga aljanna ba, saboda aikin sa mummuna ne, aikin sa mummuna ne. Abin da ke haddasa tsakanin al'umma bai da kyau. Yanzu yanzu haka idan kana zaune da mutane lafiya, annamimi zai iya haɗa ku faɗa. Haka nan kawai sai ga mutum ya koma gaba da kai, mutum ya koma faɗa da kai, mutum ya koma ɗaure ma fuska, mutum to sai dai shi ma wanda ake kai masa labarin wani ya ɗauka ya ɗaure fuskan, shi ma jahili ne a addini. Duk wanda aka kai masa annamimancin wanda ganin ya ɗau gaba, to jahili ne a addini, bai san addini ba. Da inda ya san addini ba zai ɗauki kalamin da bai samu tabbaci a kansa ba ya yi gaba a kai. Za mu zo ababen da malamai suka ce in an kawo maka annamimanci ga abin da ya kamata kai. Akwai wasu abubuwa guda shida da suke wato wadda aka kawo masa annamimanci ake buƙata yi, za mu faɗe su a ƙarshe. Saboda haka ta'adin da annamimi yake a tsakanin al'umma ba ƙaramin ta'adi ba ne. Kuma Allah na ƙin annamimi, Allah baya son annamimi, Allah abokin gaban annamimi ne. Allah kuma ya yi tanadin bala'i da masifa da fitina wa annamimi da annamimiya, mai haɗa guri namiji da mai haɗa guri ta mace. A baya kaɗan ce ayyau abin da ya hana mu zama lafiya annamimanci. Kuma wallahi wannan annamimanci har ɗaliban ilimi ba su fita ba, har ɗaliban ilimi ba su fita ba. Dan da yawa Ɗaliban ilimi yau sun zama annamimai. Ɗaukan maganar wani zuwa gurin wani, kuma fa ba za a ɗauki kalamin alheri ba sai kalamin sharri, ba za a ɗauki kalami na gari ba sai mummunan kalami. Cas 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 an kai wa wani. To shi kenan, idan aka zo aka haddasa rikici da faɗa da kace na ce da murza gashin baki da tada jijiyan wuya da kumfan baki tsakanin malamai, shi kenan ku kuma waɗanda kuka je kuka yi annamimacin ku yi asarar ilimi. Amma da din za a zauna a baka ilimi, to wannan baka ilimin annamimancinka ya jawo wani abu ya mai a gurbin ilimin, shi kenan sai ka rayu kana jahili. Kullum damuwanka dai kawai ka zo ka ji a yi faɗa ne, a faɗi maganganu, a madadin a jawo aya a ce wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasara ta kaza, wannan ayan sahabi wane ya fassara ta kaza, sa'annan kuma babban malamin tafsiri ya ce wannan ayar kaza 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 ne, sa'annan malamai sai istinbadin kaza ƙarƙashin wannan aya ko ƙarƙashin wannan hadisi, a baka ilimi. Kaga annamimancin ka ya hana a maka wannan, saboda da ka kawo malamin ka annamimanci, to wannan annamimancin da ka kawo masa din zai hana shi ya baka karatu, sai ya koma kare wancan annamimancin da ka kawo. Duk wannan muna fama da shi, muna fama da shi. Kuma duk mutumin da yake wannan shine halinsa, wannan ita ce ɗabi'arsa, ba zai gama da duniya lafiya. Dan Allah yana son musulmai su haɗa kai, Allah yana son musulmai su so juna, Allah yana son musulmai su ƙaunaci juna, Allah yana son musulmai su taimaki juna, Allah yana son musulmai su agaji junansu. Kai kuma sai ka haddasa abin da zai hana su zama lafiya, ba za ma a jitu ba, ba za ma a zauna lafiya ba. Kai wani ma ka iya haddasawa a sanadiyyar annamimancinsa a yaƙi ma. Hammad bin Salama ya taɓa ba da ƙissan wani bawa, bayi lokacin da ake sai da bayi. Wani bawa ne aikinsa annamimanci. To kun ga gaskiya irin na mutanen da, ba za a yi maka, wato ba za a ɓoye maka hakikanin abu yadda yake ba sai an maka bayaninsa. In za a saida maka, ba za a yi maka almundahana ba, ba za a ɓoye ma illan abin da za a saida maka ba, za a bayyana maka shi. In kana buƙata ka saya bisa ga yardanka, in baka buƙata ka bari. Shikenan sai mai sai da bawan ya ce, wannan bawan nawa bai da illan komai, amma illarsa ɗaya ce kawai, annamimi. Ya faɗawa mai sayan. Sai mai sayan ya ce, a ba damuwa, in dai dan annamimanci ne kan ba wata matsala, zan iya sayen shi a haka. To da ya je ya saye shi, kwana 2 annamimin ne ya zauna a gida, a gidan wannan ubangidansa da ya saye shi ɗin. Da ya tashi sai ya fara zuwa yana gaya wa matan ubangidan nasa cewa ai mijinki na ai baya son ki, eh baya son ki, ai yana da abin nan, yana ma nufin ya miki kaza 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 kaza. Ya faɗi wasu ƙarairayen sa wanda ba su dace ba. Da gwada dai mijin baya son ta. Kamar dai la'alla ma ƙila mijin zai iya sakanta, la'alla ma ƙila mijin zai iya mata wata kishiya mai da ita banza, la'alla mijin ya dai faɗa mata wasu miyagun ababai. Kaga ya fara aikinsa ko? Sai ce to sai dai abu da nake so in faɗa miki guda ɗaya shine ki ɗauko aska, ni zan taimake ki. Taimakon da zan miki shine zan sihirce miki shi ya dawo yana son ki, amma abin da za a sihirce miki shi da, wato abin da za a sihirce shi da shi, za a sihirce shi da gashin ƙeyarsa ne. Ki ɗauko wato askanki, idan ya kwanta bacci ki dabara, ki hikima, ki ɗan asko gashin ƙeyarsa ki kawo min, zan miki sihiri, zan miki sihiri, zan sihirce shi, zai dawo yana son ki. Mayaudari azzalimi. Da ya tashi daga nan sai gudu sai je samu matan a mijin kai, sai ce masa, me ranka shi daɗe, mai gidana, zan gaya maka wani abu. Matarka yau Za ta yanka ka, za ta yanka ka. Amma idan kana gani kamar ina faɗa ma ƙarya ne, ka yi baccin ƙarya ka gani, ka yi baccin ƙarya. To kaga muka samu labarin mutuwa, kiɗimewa muke, muna jin tsoro. Mai gida ya dawo a tsorace, mata tana masa barka da dawowa, yana amsawa ciki ciki, saboda dai yana kallon, wato tana dai kallon, tana masa barka da dawowa, marhabi za ta yanka shi kenan. To abinda ma ya koyawa wato miji din, shi ubangidan nasa yayi, yace idan ka dawo kai baccin ƙarya. In kana ganin abin da ke gaya maka cewa matan nan za ta yanka, kana ganin kamar ƙarya ne, kai baccin ƙarya. Shikenan, da ya dawo sai ya kwanta, sai ya baccin ƙarya. Ya baccin ƙarya kawai sai ga mata ta ɗauko aska tana sanda, tana sanda, tana sanda, tana sanda. Kaga ita za ta zo ta aske gashin ƙeyarsa dan ta kai wa shi wannan da shi annamimi din yace zai mata sihiri. Bai sani kuma ita ta haɗa masa bom a can ba. An ce za a yanka shi, kuma ita ce za ta yanka shi, kuma ya ga tana zuwa da aska. Ai kafin ta iso, da ya tashi ya fara doka ta, sai da ya kashe ta. Da ya kashe ta, ƴan uwanta suka zo suka kashe shi, ƴan uwan matan suka zo suka kashe ƴan uwan mijin, sai da aka samu mummunan yaƙi tsakanin wannan kabilar. Kashe-kashe Allah ne kawai san adadin su. Wa haddasa wannan? Shaiɗani annamimi. In ba ku manta ba, a can baya ai na kawo muku bayanin magabata suka ce annamimi ya ma fi shaiɗan. Annamimi ashaddu min ash-shaytan, saboda shaiɗan yana halakarwa ne da dubara, kuma shi annamimi shi kuma shi shaiɗan sawara maka yake abubuwa a fakaice a fakaice, shi annamimi kuma zai zo maka gaba da gaba, gaba da gaba ya maka bayani. Kuma sau da yawa in mutum annamimi ne, sai ka same shi da korewan iya bayani. In taqul in yaqulu tasma bi qawlihim amma ka annahum khushubun musannada. In ya fara maka magana sai ka ji ka gamsu. Daga irin ta'adin da annamimi ya haddasa tsakanin mata da miji, sai da ya sa ƙabila da ƙabila aka ta yaƙi, aka ta faɗa, aka ta rikici, aka ta kashe-kashe, aka kashe mutane masu tarin yawa. To kaga wannan maganan ya ga yau kuma su suka fi yawa. Kalamin nasa kai jifa da kalami, amma har ma daɗi muke ji. Dan Allah wani abin da ya faɗa min kenan. To daga wannan lokacin sai ka ji ya fara cewa ni wani zai wa kaza. To in ka samu wani ɗan iska ɗan tasha ma sai to sai na ci kaza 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 kazansa. Wato yanzu abin da ke masa ɗin nan, ashe yana yawo yana zagi na, ashe yana yawo yana ɓata ni, ashe yana yawo yana suka na, ashe yana yawo yana faɗi faɗi a kaina. To bari sai na yi kaza da kaza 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 da shi, kuma daga yau na yanke alaka da shi. To kaga wannan ma jahilci ne, saboda ka je ka ɗauki abin da baka tabbatar ba. Annamimi ko ba a yarda da maganarsa, dan annamimi fasiki ne. Ba a yarda da shaidar annamimi, ba a yarda da shaidar annamimiya. Duk wanda ka san annamimi ne ba a karɓar shaidarsa. Wanda ka san ta annamimiya ce ba a karɓar shaidar. Idan mai annamimi zai kawo maka labari karɓa. Wani magabaci an je aka ce masa wani yayi annamimanci zuwa gare shi, wani ya ce kaza kaza a kanka. Sai ya tambayi wancan din, sai ya ce masa an ce ka ce kaza kaza a kaina, ya ce bai faɗa ba. Ya ce to ai wane mai gaskiya ne. Sai shi wanda aka ce ya faɗa din ya ce to ai annamimi ba zama mai gaskiya. Sai magabaci sai ka yi gaskiya, ka faɗi gaskiya, tafi cikin aminci. Kuma daga cikin wanda ya fi sharrin mutane sharri a gurin Allah ranar gobe kiyama shine mai fuska biyu. Kaga annabi ma mai fuska biyu ne. Wasu malaman sun saka shi a cikin wannan.
Dan zai taɓo nan ne, buga jaki buga taiki. Yau ka same shi a nan, gobe ka same shi a can. In ya zo ya faɗa wa wa'annan kaza, gobe ya koma ya faɗa wa wa'ancan kaza. Wannan duk shi ne ya haddasa fitina da rashin zaman lafiya a cikin al'umma a yau, ta ɓangarori daban-daban. Kamar da na faɗa, ya hana zaman lafiya a masallaci, ya hana zaman lafiya a makaranta, ya hana zaman lafiya a masana'antu, ya hana zaman lafiya a ofisoshi, ya hana zaman lafiya a kasuwanni, ya hana zaman lafiya tsakanin maza da mata, ya hana zaman lafiya tsakanin yara da iyaye, ya hana zaman lafiya tsakanin abokai da abokai, ya hana zaman lafiya tsakanin masu mu'amala cikin mu'amalolinsu. Suwa suke ɓata wannan? Su ne annamimai, wa'anda almufsiduna bainal ahibba, wa'anda suke ɓata tsakanin masoya, suke ɓata tsakanin ƴan uwa. To Allah ka tsare mu daga annamimanci, Allah ka tsare mu daga annamimai, Allah ka tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a, mummunan hali, halin banza, halin matsiyata, halin mutanen banza, halin waɗanda ba sa son haɗuwa da Allah lafiya. Idan har kai ba za ka je ka yi gyara tsakanin mutane ka samu lada ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalan sulhun ta tsakanin mutane, gyara tsakanin mutane, wane da wane ana faɗa, ka je ka faɗi magana mai kyau, har ma an yadda ma ka yi ƙarya don ka sulhunta tsakanin mutane. Ka faɗi abu na alheri game da wane wanda ba ma'ana ka ce ai wane hirin da muka yi da shi, bisa ga a dukkan alamu yana gwada shi bai da wata matsala da kai, kuma yana maka fatan alheri ma, yana kaza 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 kaza. In ka samu wancan ma ka ce ai wani ma sai yabonka yake yi, don dai ƙoƙarin me ka sulhunta tsakanin su. Amma mutane, shin yau haka muke? Haka mu'amalar mu take? Haka matafiyar mu take? Haka zamantakewar mu yake? Babu. Zamantakewa ya lalace, ya saba da zamantakewar magabata, sahabbai da sauransu. Annamimanci, haɗe-haɗe, gulmace-gulmace, ɗauki nan kai can, ɗauko daga can kai can. To ka daina yarda da annamimi. Duk wanda zai nakalto maka wani kalami ya kawo maka na annamimanci, to kai ma za ka ɗauki naka ya kai wani guri. Ku gane fa, akwai abin da yake kama da annamimanci amma ba annamimanci ba ne. Idan ka zo ka faɗi kalma ne don a yi gyara, misali sai wani mutum ya kaji wasu mutane suna haɗa baki za su zo su yi saɓon Allah, ke kaji wanda akwai wanda ya kamata ka gaya mishi, wanda in ka gaya mishi zai hana, ya halatta ka je ka faɗa. Wannan ba za a ce ka zama annamimi ba. Ko kuma kaji ana haɗa baki tsakanin wani da wani za a cuci wani, ya halatta ka je ka yi ƙoƙari ka faɗa wa da ɗin, saboda a ce ai komowa. Wa kazalika sauran gurare ɗin ma. Da haka ba ma mafi sharrin annamimanci irin annamimancin ɗaliban ilimi. Ya fi kowanne sharri. Ya za a kai da kake da masaniyan addini, kai da kake neman ilimin addini, kai da kake neman ilimin da zaka haɗu da Allah da shi, amma kuma kai ne mai zuwa kana annamimanci, kai ne mai haɗa faɗa, kai ne mai haɗa rikici, kai ne mai hana a zauna lafiya, kai ne mai ɗaukan wannan ka kai can, mai ɗaukan wancan ka kai can, mai ɗaukan wancan ka kai can. To mu ji tsoron Allah. Kun ji dai na mun karanta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hadisin nan yayi magana akan irin azaban kabari da ake wa annamimi. Har Annabi ya ji yadda ake masa azaba, Annabi ya ciro tankan dabino ya tsaga gida biyu, ya kafa a kabarin wannan annamimin, ya kafa a kabarin wancan. Shi ɗayan da ban faɗi abin da yasa ake masa azaba ba ko? Da faɗi ɗayan ne kawai saboda akai muke magana. Ɗayan shi ana masa azaba a kabari ne saboda baya suturtuwa daga fitsari. Wasu malamai sun kace idan ya je fitsari, yakan yi fitsari, fitsari na watsuwa a jikinsa, baya tsarkake jikinsa daga fitsari. Rashin tsarkake jiki daga fitsari yakan jawo azaban kabari.
Ga wani ya bai damu da abin nan bai, na fitsari ta yana watsuwa a jikinsa. Wani ma ƙarshe ma ga ya je fitsari ma ba zai da ruwa ba, ba ruwa ba dutse, ba wani abu da zai share da shi. In ya kawai sai ga abin nan, kuma ya je kawai sai ya je samu ruwa kawai ya wanke abin nan. Fitsari kuma ya riga ya taɓa jikinsa, ya taɓa kayansa, kuma zai wanke ba. Wannan babbar musiba ce. To kaga abin da Annabi ya faɗa a hadisin baya, wannan mutumin abin da ya jawo masa azaban kabari shine annamimanci, kuma shi aka fara ma ambata. Sa'ad nake ce muku Ka'ab ya ce annamimi baya samun hutu a kabari. To idan kana ɗaukan annamimanci ƙaramin laifi ne, to wallahi ba ƙarami ba ne. In kana ɗaukan sa ƙanƙanin abu ne, to wallahi ba ƙanƙani ba ne. In kana ɗaukan sa abu mai sauƙi ne, to wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. In kana ɗaukan sa ba matsala, to wallahi abu ne mai matsala. A gurguje, idan wani ya kawo maka annamimanci, an ce ana bukatan kai wasu abubuwa guda shida. Na farko, idan mutum ya zo maka da annamimanci, ce wani ya ce kaza, ai wani ya zage ka, ai wani ya ce kai mutumin banza ne, ai wani ya ce kai shashasha ne, ai wani ya ce kai matsiyaci ne, ai wani ya ce kai baka iya aiki ba, ai wani ya ce kai baka iya karatu ba, ai wani ya ce kai baka iya kaza kaza ba. A farkon abin da zaka yi, kar ka gaskata shi, kar ka gaskata annamimi, saboda annamimi fasiki ne wanda an mai da shaidarsa ba a karɓa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, har zuwa ƙarshe. To da farko kar ka gaskata shi. Amma mu a karan fari ana faɗa mun gaskata, ana faɗa kawai shikenan ya zama gaskiya. Daga nan sai mutum ya fara kumbura, ya fara kumbura fuska, ya fara ɓata rai, ya bazama cikin gaba, ya ta zage-zage, ya ta habaici. Daga wannan aikin jahilci ne. To kai na farko abin da ake so kai kenan idan mutum ya kawo maka annamimanci, kar ka gaskata shi. Na biyu, abin da ake so kai, ka hana shi zauna, ka ce wane, kar ka sake kawo mun annamimanci wani, kar ka sake kawo, ni ba na son labari na annamimanci, ba na so. Ka ji tsoron Allah, ka bari. Saboda dama Allah ya ce wa amur bil ma'ruf wanha anil munkar, ka yi umarni da abu mai kyau, ka hana abu mara kyau. Haka Allah ya ce. Saboda haka sai ka hana wannan annamimin, ka ce masa ba kyau, ka gwada masa muni da illa da bala'i irin na annamimanci, ka ce masa annamimanci na jan azaban kabari. Sa'an nan na uku, ka ji ranka ya ɓaci game da shi, domin Allah ma ransa a ɓace yake game da shi. Allah ransa a ɓace yake game da annamimi. Allah na jin haushin annamimi. Allah na fushi da annamimi. Kai ma lokacin ka ji kana fushi da shi saboda annamimancin da ya kawo. Na huɗu, kar ka yi mummunan zato wa ɗan uwanka wadda baya nan wanda aka kawo annamimancinsa. Sai wani yayi kaza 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 akan ka, ai wani ya ce kaza kaza akan ka, ai wani ya soke ka, ai wani ya ɓace ka, ai wani ya ce zai kaza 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 akan ka. To kar ka ji daga wannan lokacin ka fara zato, mummunan zato game da shi. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Saboda kar ka yi mummunan zato ga ɗan uwanka, ka ji shi yadda kake son shi a da haka kake son shi, yadda kake mu'amala da shi haka zaka ji gaba da mu'amala da shi. Dan Allah muna wannan? Wallahi da yawa ba ma yi. Labari na zuwa mana kawai an ce wane kaza wane kaza, daga ni kawai labari ya zama gaskiya, wane ya zama abokin gaban mu. Na biyar, mun karanta mun faɗi na huɗu ko? Shine kar ka yi mummunan zato game da shi. Har ma muka kawo aya da Allah ke cewa ku nisanci yawa yawan zato, inna ba'dha dhanni ithm, lalle shashin zato zunubi ne. To na biyar abin da ake so kai shine Allah ya tajassasa Ala akhihi almuslim. Kar ka ce za ka je ka bibiya, kai bincike, ka tabbatar shin abin da aka faɗa mun ɗin nan game da wani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kar ka yi wannan. Dan Allah ya ce wala tajassasu, wala tajassasu. Kar ku yi bincike ka ce za ka yi bibiya ka ji yaya shin abin da ya faɗa ɗin nan, abin da aka ce wani ya faɗa a kaina ɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kar ka yi haka. Ka bar shi a yadda yake ɗinsa, a yadda ka san shi. In ya bayyana maka a fili shi kenan. Na biyar, kar ka yadda yardar wa kanka da abin da annamimi ya faɗa. Abin da ka hane shi daga gare shi ɗin, kar ka ɗauki abin kuma ka yarda da shi. Kar ka ɗauki maganan kuma ka je kana ba wani labari, ai wani ya ce kaza kaza, an ce wani ya ce kaza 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 a kaina. Ka kai kuma sa'ilin da ka je kana cewa wani ya ce kaza kaza akan kai ma ka zama annamimi kuma a lokacin. Ina fata muna fahimta. To inda muna yin haka da mun katse lamarin annamimanci. Amma mu ma muna goyawa annamimancin baya, muna ɗaurewa annamimancin gindi, muna so kuma a yi annamimancin, muna so kuma a kawo mana annamimancin, muna so kuma saurari annamimancin. To Allah tsare mu daga halin annamimanci. Da wannan nake jan hankali ga 'yan siyasa, musamman karnukan farauta, 'yan siyasa da annamimanci suke cin abinci. Ko ba haka ba ne? Annamimanci shine ita ce hajar su ta neman abinci a gurin 'yan siyasa. A je a cako wannan maganan, a faɗa wannan, a cako wancan maganan, a faɗa. Wata maganar ma ƙarya ce kwata-kwata babu ita, saboda kawai ya samu abinci. Wallahi ka shiga uku. Ka shiga uku. In dai har hanyar cin abincinka shine hanyar annamimanci, wallahi kai asara. Ka canza sana'a. Shi yasa za ga akan shigo da yarfe, akan shigo da ƙarya, akan shigo da ƙage, akan shigo da ababai daban-daban a yaɗawa wani wani abin da bai da ma alaƙa da shi. Saboda me? Kawai saboda neman abinci. Allah tsare mu daga annamimanci. Allah tsare mu daga halayen annamimai. So da yawa ba ma ba da, mukan ba ma dan ba da dama ga masu dan abun nan. Na alaikum salam malam. Ya Sheikh, Allah gafarta wa malami na.
Wani ƙadiyya ce wanda wani malami ya faɗa.
Wata ƙadiyya ce wadda wani malami ya faɗa.
Eh, abin da ya faru da wani mutum da ya faru da
Na'am.
Wani abu ne ya faru da wani ya kawo labari wa mutum.
Wani abu ne ya faru da wani ya kawo labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Annabi sai ya hana shi faɗan magana.
Annabi sai ya hana shi faɗan maganan.
Sai ya amfani da waɗannan kalmomi.
Sai ya amfani da waɗannan kalmomi.
Ya ce, la yuballighu ahadun min ahadin.
Na annabi ya ce la yuballighu anni ahadun an ahadin.
Kada ɗayan ku ya kawo maganan ɗayan ku.
Kada na Kada ɗayan ku ya kawo min maganan ɗayan ku.
Ni uridu an akhruja minkum ana sahibu sadaq.
Ne ina son in fita tsakaninku ina mai kuɓutaccen ƙirji ko?
Ba na jin
Na eh haka.
Malamin Usaimin ya zo kan wannan kalma.
Eh, Usaimin da ya zo kan wannan kalma.
Annabi fa kenan wanda shi an tace zuciyarsa.
Ya ce annabi fa kenan wanda an tace zuciyarsa.
Yana kawo masa labarin wani.
Yana kyamar a kawo masa labarin wani.
Kai wanda ba annabi ba.
Ina kai wanda ba annabi ba. Ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Lallai wannan kun ji hadisi ne wadda malam ya kawo shi da kuma bayani na Ibn Uthaymeen, wanda kamar na ga hadisin yayin da nake bahasi, amma Allah ta'ala bai bani ikon ma tuna hadisin ba. Yayin da malam kuma ya kawo shi, alhamdulillah, sai malam ya karar da mu kuma ya tunatar da mu. To kun ji abin da ya faru fa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin kamar Alƙasimi ne ya abun nan ko? Yawwa. A Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kawo masa. Duk da yadda Annabi yake, to ya kuma ni da kai? Annabi yana da wankakkiyar zuciya sallallahu alaihi wasallam, garau yake sallallahu alaihi wasallam, amma ya hana a kawo masa wannan. To yaya kuma ni da kai da ku da su? Kaga abin da ya kamata mu kore wannan, duk wani annabi ne zai kawo maka, kore shi ya tarkasa kayan sa ya gaba.
To za a zauna lafiya. Yanzu inda ai akwai da wani dattijo na sani, akwai wani dattijo da in ka kawo masa annamimanci, ka ce wane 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 ya ce kaza akan ka, sai ce to zauna zauna, kai ku je ku kira mun wane, a je a kira mun wane. Idan aka je aka kirawo shi ya zo sai ce to maimaita abin da ka faɗa, maimaita abin da ka faɗa. Mu muna yin haka ne yanzu haka akan rashin tabbas, akan rashin sani, sai ka zo ka cutar da mutumin da bai ma komai ba. Shi yasa Allah ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kaga haka zai jawo ku je ku cutar da mutum bisa ga jahilci, ba ka da tabbas, mutumin nan bai wani abu ba, bai faɗi abu akan ka ba, kai kawai daga ji saboda kai ga ka nan kawai shi kan ka ɗauka ka cutar da mutum. Saboda haka mu kula da wannan, Allah ta'ala ya kiyaye. Saboda haka in har annabi ya hana a kawo masa duk da matsayin annabi, to ni kuma da kai fa, ni kuma da kai fa, mun fi kowa cancanta mu hana a kawo mana. An gane? Mun fi kowa cancanta mu hana a kawo mana. In dai har muka yi haka za mu zauna a ta kowane ɓangare. Na'am. Wa alaikum salam.
Ce wani labarin baki da wakala ne.
Eh, ai aka dama annabi wance ai kila wa qala.
Wanda zai kai labarin ma za ka samu ya ce ba bakin wani.
Shi yasa ai annabi na annabi sallallahu alaihi wa sallama an qila wa qala. Annabi ya yi hani game da an ce ya ce an ce. A dinga ɗaɗɗaura magana kawai da ba a da tabbata kansa. Kuma wallahi malam, in ka dubi aksarin labaran mutane, wallahi yau haka ne. Shi yasa sau da yawa bana yarda da magana. Ni dan na an sha a zo a faɗa min magana, in aka faɗa min magana sai in ce to na bar magana a gurin, ban yadda ba kuma ban ƙaryata ba. To da yawa in na zo na bincika sai in samu ƙarya ne. Sai ka samu mafi yawa sai ka sa in aka kawo tara ko 10, sai ka sami taran nan duka ƙarya ne, da ƙyar ka samu gaskiya guda ɗaya. Allah ya raba mu da annamimanci, Allah ya raba mu da mummunan ɗabi'a, Allah ya raba mu da haɗa gaba tsakanin musulmai, Allah ya sa mu zama masu haɗin kai, masu kuma son ci gaban musulunci da musulmai baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji ya mana gafara, ya taimake mu, ya agaje mu, ya kuma ɗora mu kan ɗabi'a na ƙwarai, ya haɗa kan musulmai a ko ina suke a duniya.